Kafin ku ji abubuwan da muke ɗauke da su, ga Muhammad da kanin labarai.
To Hauwa, ƙasar Rasha ta faɗa yau Laraba cewa tana sa ido sosai kan halin da ake ciki a ƙasar Siriya. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin duba wani daftarin kuduri a yau Laraba da ke kira tsagaita wuta cikin gaggawa a zirin Gaza. Jami'an Rasha sun faɗa ranar Laraba cewa hare-haren sama da Ukraine ta kai sun haddasa barna a yankuna biyu da ke kan iyakar Rasha da Ukraine.
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotannin, za ku je da hukumomi a Nijar suka ba da umarnin hana haƙar zinari da sauran albarkatun ƙarƙashin ƙasa a yankin arewacin ƙasar.
Wannan aiki ya saya na societe wadda ta yi dalilin mutuwar dabbobinmu da yawa.
Haka zalika, hukumar zaɓen ƙasar Ghana ta yi Allah wadai da tashin hankalin da ya biyo bayan babban zaɓen ƙasar da aka kammala a makon jiya.
Security officers comprising the military and the police service came under attack.
Wannan ne jawabin da hukumar 'yan sanda ta gabatar.
Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani. Muna kuma tafa da shirin zamantakewa tare da Zainab Babaji. To amma fa duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum. Ƙasar Rasha ta faɗa a yau Laraba cewa tana sa ido sosai kan halin da ake ciki a ƙasar Siriya, kuma tana tuntuɓar waɗanda ke kula da halin da ake ciki a ƙasar. Mai magana da yawan fadar Kremlin Dmitry Peskov ya bayyana buƙatar Rasha na tabbatar da tsaron ofishin diflomasiyarta da kuma sansanonin soja a Siriya, da sojojin Rasha suka kwashe shekaru suna goyon bayan dakarun Siriya a yaƙin basasar ƙasar. Kalaman na Peskov na zuwa ne kwanaki bayan da 'yan tawayen Siriya suka shiga babban birnin ƙasar na Damascus tare da tilastawa shugaba Bashar al-Assad sauka daga karagar mulki. Assad ya tsere zuwa Rasha, inda jami'an Rasha suka ce an bashi mafaka. Kawar da Assad ta kuma kawo cikas ga muradun Iran a yankin, tare da katse hanyar isar da makamai ta ƙasa zuwa ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran a Lebanon, da kuma yankin da mayaƙan Iran za su iya gudanar da ayyukansu. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya na shirin duba wani daftarin kuduri a yau Laraba da ke kira tsagaita wuta cikin gaggawa a zirin Gaza, tare da sako dukkan mutanen da ake garkuwa da su a hannun mayaƙan. Taron da yana zuwa ne makonni bayan da Amurka ta kaɗa ƙuri'a ƙin amincewa da matakin da aka ɗauka a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. A baya dai babban zauren majalisar ya amince da shirin tsagaita wuta, amma ƙudurorin da aka zartar ba su da tasiri kamar da suke da shi a kwamitin sulhu. Daftarin da ake shirin dubawa ya kuma buƙaci a baiwa fararen hula Falasɗina da ke Gaza damar kai musu ɗaukin gaggawa don samun agajin da zai ceci rayuka, ciki har da kai kayan agaji ba tare da cikas ba a duk faɗin zirin Gaza. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an Rasha sun faɗa a ranar Laraba cewa hare-haren sama da Ukraine ta kai sun haddasa barna a yankuna biyu da ke kan iyakar Rasha da Ukraine. Gwamnan Bryansk Alexander Bogomaz ya faɗa a shafin Telegram cewa wani harin jirgi mara matuki ya haddasa gobara a wani kamfani wanda daga baya aka kashe ta. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa a ranar Laraba cewa ta lalata jirage mara matuƙa 14 da Ukraine ta harbo a hare-haren da ta kai cikin dare a yankin Rostov. Makaddashin gwamna Yuri Yusar ya faɗa a ranar Laraba cewa wani harin makami mai linzami ya lalata masana'antu da motoci fiye da 10 a tashar jiragen ruwa ta Taganrog.
An jima kaɗan Muhammad zai sake dawowa da ƙarashin labaran duniya. Yanzu shirin zai shiga jamhuriyar Nijar, inda hukumomin ƙasar suka ba da umarnin hana haƙar zinare da sauran albarkatun ƙarƙashin ƙasa a yankin arewacin ƙasar, sakamakon yadda ake gurɓata muhalli da kuma yadda 'yan ƙasashen ƙetare suka yi kaka gida a harkar. Ga wakilin Muhammad Mahmud da cikakken rahoto.
A cikin wata sanarwa ce da hukumomin suka fitar, suka sanar da matakin haramta haƙo ma'adanan arzikin zinaren a wasu wuraren da ke cikin arewacin Nijar. 'Yan ƙasashen ƙetare, musamman ƙasashen China da kuma Sudan da ke aiki haƙar zinaren ba bisa ka'ida ba da kuma gurɓata muhalli, da kuma mayar da hakkin mallaka da kuma cikakken ikon kula da ayyukan haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ga gwamnatin Nijar, na daga cikin dalilan da suka sanya mahukuntan ɗaukar wannan matakin domin kawo sabbin tsare-tsare a wuraren.
Yusuf Hussa mai gari ne a wani yankin da aka haramta wa jama'a haƙar ma'adinan zinaren.
Wannan aiki ya saya na societe wadda ta yi dalilin mutuwar dabbobinmu da yawa. Sayar da su da aka yi, an ɗauki decision sun saya wannan mutane. Mu ma za mu ɗauki niyya ta cewa da abun da aka yi wanda ba daidai ba ne, wanda ya shahi talakawa da wanda ya shahi kasanmu duka, za mu yi magana mu kai kukanmu ga magabata, tunda muna da garantin cewa su ma za su saurari kukanmu.
Masu fashin baki irin su Abdurrahman Ali na ganin matakin ba zai rasa nasaba da yadda ƙasar Rasha ke ƙara tasiri a tsakanin ƙasashen Sahel ba, da kuma yadda kamfanonin ƙasar ta Rasha ke ƙara sha'awar son haƙar ma'adinai a cikin ƙasar Nijar.
Muna ganin kama take-take kama na waɗanga kamfanin da ake lillikewa gwamnati, kama akwai ƙasashen da yake da niyya ta ya ba su ire-iren su Rasha da wasu maye-mayen ƙasashe dai a ba da shi zuwa ga wasu ƙasashe wanda za su fiddo abin, gwamnati ya umfana, su su umfana, ɗan ƙasa ya umfana. Dama kuma mu abin da muka nuro wanga abin mun jima muna jiran shi. Mafi aksarin mutanen mu ba su da muwayan ma na yin aikin fidda abin. Wasu mutane ne can suke zawa, 'yan ƙasashen ƙetare ne su ne ka zawa, yau haɗiyan Cana akwai. Wannan duk abubuwa ne wanda yake ya kamata an jima da aka wuce su.
Tuni dai ƙungiyoyin matasa ke fargabar abubuwan da za su biyo bayan rufewar, gani yadda dubban matasa ne ke aikin haƙar ma'adanan zinaran. Usman Biyanu, shugaba wata ƙungiyar matasa a Agadas.
Abubuwa da ake lillikewa, a rinki samu mafita bisa irin wannan abubuwa, a rinki shawarwari na farko da matasa, saboda yanzu irin wannan abubuwa shi ke kawo matasa suna iya runguma kowane irin aiki. Don shi kuma irin wannan runguma aikin nan salaman ke shi ba ma umfana ma matashi wani abu, kuma ya kama al'umma matsala. Gwamnati ta rinki samun alternative bisa duk irin wannan abu.
Ko yaya waɗanda suka yi aikin haƙar ma'adanan zinaran ke kallon wannan lamarin? Ga dai wasu daga cikin su.
Yunƙurin wuraren zinada a Nijar a wanga lokaci dai bai dace. A yanzu dai talakan Nijar dai ba da wata madogara illa wuraren nan, in ta mutum zai can ne yake tunanin in ya tayi za samu ya dan warware. An sha rihe irin wuraren nan, a ce tsari ne za a yi kawai sai a rihe shi kenan a hana kowa zuwa. Amma inda a ce tsarin ne za a yi a kori ɗan ƙasashen waje, a bar 'yan ƙasa, gwamnati ta samu, mu ma talaka mu samu.
Ya kamata gwamnati ta yi nazari. Ana iya tsari duka, ba sai a rihe ba kuma ba sai an kori kowa ba. Ana iya zuwa duk wani mugu a fidda shi daga cikin wuri. A samu wata hanya ta daban, ba sai an watse wuri ba, sai an kori mutane. Gwamnati tana iya zuwa ta sa dokokinta.
Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadas, Jamhuriyar Nijar.
An gaida Hamid Mahmud. Yanzu kuma lokaci ne da za mu kawo muku karashin labaran duniya.
Kwamitin ceto na ƙasa da ƙasa ya faɗa a wani rahoto da ya fitar cewa Sudan ta zama ƙasa da aka fi neman buƙatar ayyukan jin kai a duniya bayan shafa watanni 20 ana gwabza gazamin yaƙi tsakanin janar-janar da ke adawa da juna. Ƙasar tana da kashi 10% na duk mutanen da ke cikin buƙatun jin ƙai, duk da kasancewar ƙasar na da ƙasa da kashi 1% na yawan al'ummar duniya. Ji ƙungiyar da ke zaune a New York ta faɗa a cikin jerin abubuwan da suke sa ido na gaggawa na 2025. Tun daga watan Afrilun 2023, yaƙi tsakanin sojojin Sudan da dakarun sa kai na RSF ya kashe dubun dubatar mutane tare da raba mutum miliyan 12 da gidajensu. Kusan miliyan 9 daga cikin waɗanda ke gudun hijira suna Sudan, galibi a yankunan da aka lalata kayayyakin more rayuwa, yayin da ake kuma fuskantar barazanar matsananciyar yunwa. Daga ƙarshe, fada ya ɓarke a yau Laraba tsakanin yankin Jubaland mai cin gashin kansa na Somaliya da dakarun gwamnatin tarayya bayan da Jubaland ta gudanar da zaɓen da ya saba wa shawarar mahukuntan Magadishu, ji jami'ai. Rikicin zai haifar da fargabar cewa fafatawa a cikin gida na karkatar da hankali daga yaƙin da ake yi da ƙungiyar Al-Shabab mai alaka da Al-Qaida a daidai lokacin da wa'adin dakarun kiyaye zaman lafiya na tarayyar Afirka ke cika. Mataimakin ministan tsaro na Jubaland, Adan Ahmad Haji, ya shaida taron manema labarai a birnin Kismayu cewa da safiyar yau dakarun gwamnatin tarayya daga Mogadishu da ke Ras Kamboni sun yi amfani da jirage mara matuƙa sun kai hari kan dakarun Jubaland. Ministan tsaron Somaliya Abdulkadir Muhammad Nur ya ce dakarun Jubaland suka fara a rangamar. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Muhammad Hafiz Baballe aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, yanzu kuma sai Ghana, inda a makon nan na ya gabata ne aka kammala babban zaɓen ƙasar, aka zaɓi sabon shugaba da sauran wakilai. To sai dai bayan kammala zaɓen ne aka samu wasu suka hau dokin zuciya suka shiga tarzoma da ta kai ga lalata kayayyakin gwamnati da na jama'a. Lamarin da ya sa hukumar zaɓen ƙasar ta fito ta yi Allah wadai da lamarin, kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da Hamza Adams ya aiko mana daga Ghana.
Security officers comprising the military and the police service came under attack.
Wannan ne jawabin da hukumar 'yan sanda ta gabatar yayin ganawarta da masu ruwa da tsaki kan halin tsaro da ake ciki bayan zaɓen ƙasar, inda take cewa a cikin sa'o'i 24 da suka gabata 'yan sanda sun yi rikodin al'amura a yankuna uku, ciki har da yankin Accra da Bono da yankin Gabas. A duk waɗannan yanayi hukumar 'yan sandan Ghana ta yi aiki tare da rundunar sojin ƙasar domin maido da doka da oda. Wasu al'umma dai sun hafkawa kamfanin iskar gas na Ghana da ke Accra, kuma abin takaici shine jami'in soji ɗaya ya samu rauni. Irin wannan lamari ya faru a wasu cibiyoyi da dama. Wani matashi mai suna Jango, wanda a cikin waɗanda ake nema ruwa a jallo, ya saki wasu fursunoni a yankin Bono, a cewar 'yan sandan.
The total number of persons currently undergoing legal processes to 106.
Ta ce ta yi gamo da katar wajen cafke tare da gurfanar da mutane 106 a gabar kotu bisa zargin su da aikata laifuka daban-daban. Tashe-tashen hankula na bayan zaɓe na ɗaya daga cikin abubuwan da ke neman mai da hannu agogo baya a ƙoƙarin da masu ruwa da tsaki ke yi wajen tabbatar da zaman lafiya kafi, yayi da ma bayan zaɓe a kowace shekarar zaɓe. Sheikh Salman Hassan mamba ne a majalisar wanzar da zaman lafiya.
Wasu sun maida wanga lokaci lokaci ne da za su yi da shi wani muguntan aiki na sata da su fashe. Wannan kuwa ba abin da zai kawo magari wani alkhairi ba ne. Saboda duk abin da ake satawan kuɗin al'umma ne. Fashe-fashe da ake yi da kone-kone da kuɗin al'umma za kuma gyara. Sai sa in dai an yi zaɓe an kare, tunda akwai waɗanda su ke kula da al'amarin zaɓen. Fashewanka wani wuri bai sake al'amarin, konewan wani wuri bai sake al'amarin, sai dai ma ya zama sababin kawo maka tashin hankali ko ma mutum ya rasa ransa a ciki.
Shi kuwa Shuaib Abubakar mai sanya ido a zaɓe ya buƙaci da al'umma su daina aiwatar da duk wani abin da zai haifar da cikas ga darajar Ghana ta fanni na demokuraɗiyya.
Wannan zaɓe da muka yi ya yi ban sha'awa sosai, mutanen duniya da dama sun jinjina mana. In ka duba tun kafin gaban hukumar zaɓe ta bayyana da natijan da aka samu, Vice President Dr. Mahmud Bawumia da yake ya yi takara kan tikitin NPP ya zo ya amince ce kaman jam'iyya da kanta da ta hada natijan da ta samu ta ga kamar ta faɗi, don shi an yi amanna da abin da mutanen ƙasar Ghana suka faɗi, yan adawa sun ci zaɓe. Kaga wannan abin nan ya bar duniya da kansu sun girmama mu sosai kenan. To yanzu ire da wanga mutane suna waɗanga ana fasa wan, ana kuna tayi, ayi kaza ayi kaza, waɗannan hotuna kuma suka kai ma duniya, an samu wani tunani daban. Dan shi wannan abin ya kamata a janye.
Ko shin ya al'umman Ghana suka ji da wannan matakin ƙarfafa tsaro a sassan ƙasar?
Sunana Nasiya Abdulhamid daga Kumasi. Babbata kayan da ake yi ya kamata bari, sannan kuma muna yi wa 'yan sanda godiya da ƙoƙarin da suke yi.
Shugabannin manyan jam'iyyun siyasa da suka hada da NPP da NDC sun yi kira ga masu lalata kaddarori na gwamnati tare da aiwatar da abubuwan da suka saba wa ka'ida da su janye aiwatar da hakan. Halin yanzu dai mutum shida ne suka rasa rayukansu a zaɓen bana. Kazalika an yi hatsarin kaddarori na gwamnati masu yawa sakamakon tashe-tashen hankula a zaɓen.